Rahmanir Rahim. Mai ido a tsaka, kashi na 32. Zan je makaranta, sai bayan isha zan shigo. Da addu'a na bishi har sai da yayi nisa na yi shiru. Wayata ce ta soma ringing a ɗaki. Ko da na shiga sai na su Dala ke kira na. Mun kuwa jima ana ta waye-waye. Suka sanar da ni matar Dala ta haihu yanzu. Cikin jin daɗi da taya murna na yi ma Dala murna. Bayan mun gama waya da su na kira su ya Innana da su ya Bagulaji na yi musu barka. Na kuma kiran su Bamadu na yi musu barka. Hakan ake yi a gidanmu in aka samu ƙaruwa. Bamadu ya ce, amma ki yi haƙuri ki yi zaman ki tunda baki daɗe da komowa ba. In wani sha'anin ya taso kwa zo. Sha'ani baya ƙarewa a gidan nan ai. Na so zuwan amma inna tuni bani da suturar mata da zan fito taro da shi. Da wasa bana fatan a ga gazawar Bulama na a kaina, tunda yana bakin ƙoƙarin shi. Ko farin ciki da ya bani ya fiye min duniya da abin da ke cikinta. Damuwa ta shaye-shayen nan ne da ya zame min ƙarfen ƙafa. Ina tsoro gami da jimamin ranar tonon asiri. Ban san da wane ido zan kalli mijina da iyayena da ƴan uwana ba. Ban san da wane ido za su dinga kallo na ba. Ƙila ma igiyar auren da nake alfahari da ita ta samu targaɗe. Astaghfirullah. Da haka muka yi sallama dai ana kiraye-kirayen sallar magariba. Kulolin tuwo da miya na fito da shi tsakar gidan. Na zuba mijina nashi shinkafa da farfesun yara na zuba musu nasu. Suka zauna a tabarma suna ci. Kwanon Hajara na karɓa na zuba musu nasu. Sai fara'a take yi da ta ga farfesun. Ruwan wanka na mayar bayan na ɗauro alwala. Na shige ɗakina na yi sallar magariba. Ina idarwa na yi wanka, kasancewar garin zafi-zafi ake yi. Ban sa wasu kaya masu nauyi ba. Doguwar rigar bacci na saka har ƙasa. Bayan na cukuɗe jikina da sassanyen humra. Bawa yana zaune sai gyangyaɗi yake yi. An sha gagamniya. Bawa, taho ka yi sallar isha sai ka kwanta. Maryama ta so mu yi sallah. Muna idar da sallar isha duk yaran suka yi bacci. Lakamis ɗina na ɗaga na shanye rabin gora. Kafin minti 10 na soma jin network. Bulama ya zo min da wata magana. Ya Nasu, ni ina ganin zan jona masters a BUK. Ba don komai ba sai dai in samu aiki mai kyau. Ko da lecturing suka ɗauke ni, ina laifi? Duk da na jarraba hakan ma ya gagara. Amma ƙila in na yi masters za su bani koyarwa. Kin ga kullum fa sai mun fita neman aiki ma'aikatu ma'aikatu. Duk inda muka je sai a ce babu aikin. Ni na yanke shawarar ba zan sake zuwa neman aiki ba. Hajja ma ta ɗan tuntuɓa min a wajen yayyinta. Aikin bai samu ba ne, amma shawara ce, me kika ce? Gyara kwanciya na yi. Na ce, wannan magana taka ta yi Bulama. Amma ka sani yanayin karatu yanzu ya zama sai addu'a. Kuɗin registration a nan matsalar take. In ka samu gurbin karatun da me za mu biya registration? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, to ni ina ganin zan shiga adashi hannu biyu. Akwai wanda ake yi a gidan yari, akwai wanda malaman makarantar da nake koyarwa za su kafa sati mai zuwa. Ina ganin duk zan sa hannuna a yi tare da ni. Ba ni kaɗai zan koma makaranta ba, har da keke ma. Gara mu shiga tare kawai. Dariya na yi mishi tare da muskuta na ce, wasa kake yi dai. In yi yaya da aikin nawa da yaran? Part time za ki dinga zuwa makarantar. Gara mu shiga tare kawai ya hana su. Ko koyarwa ne ai sai mu yi tare, ko ya kika ce? Haka ne Bulama na. Za mu ci gaba da shawara a tsakaninmu kafin zuwan lokacin. Duk da dai watanni ne ya rage. Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi alkhairi. Da amin ya amsa. Muna taɓa hira har bacci ya awon gaba da mu. Haka al'amura suka ci gaba da taruwa. Har yanzu Baba Kura bai gama sakewa da Bulama ba, amma yana ɗaga wayar shi yana amsa gaisuwar shi har ma ya tambaye shi lafiyar shi da tamu lafiyar. Ni kuma haka na ci gaba da kasuwa ina jujjuya kuɗi, duk da ba wani mai yawa nake yi ba, amma babu laifi ina samun alkhairi sosai. Kayan fulawa akwai riba sosai, kuma ina ba ma yara su tafi da shi makaranta. Ina ƙunsa ma Bulama na da Ahmad su ma su tafi da shi. Duk da haka sai dai hamdala. Wannan watan ina ɗaukar albashi na, na cire ₦5,000 muka sai bulo ni da Binta. Ita ma ta sai ƙaramin filinta a kusa da nawa. Har mun kira magina sun haƙa ginshiƙi, kowacce ta zuba bulo ɗinta a filinta. Ƙanin Binta na kular mana da wajen. Ragowar kuɗin kuma na yo cefane, na siyo ma yara da Bulama takalmi, ni kuma na siyo wata atamfar roba na ajiye. Don ko kuɗin ɗinkin bani da shi, sai dai in jira wani watan. Ƙofar Zubaina. Gida ya cika ya batsa tab da jama'ar biki. Yanzu aka gama ɗaurin aure a can gidan Kawu Tanko. Mu.
Mu kuma a cikin gida muna ta faman shirye-shiryen halartar walima. Abokan ango suka haɗa. Na fito na yi wani irin mugun kyau da murjewa. Na sha make-up rantsatsiya. Ina sanye da wani tsadaddan farin lace da farin takalmi mai tsini. Mabaruka da Hadiza Aliyu da Mariya Buba da suka zo min biki, kowacce saye take da farin leshi mai tsada. Dan Mariya wani hamshakin Alhaji take aure. Haka zalika Hadiza Aliyu ita ma mijinta mai akwai ne. Mota Alhaji Lati ya ɗauko a ciki ya ɗebe ni da ƙawayena. Mariya Buba tana biye da mu da yaranta a cikin tata motar. Ni na kasance mace mai mugun baƙin ciki. Ni fa bana son a fi ni, na fi son a ce ni na fi kowa. Amma na ga alama ƙawayena kamar duk sun kere min. Don ko irin kuɗin da Salihu yake kashe ma Mabaruka, Alhaji Liti baya kashe min irin su, duk da yana barin kuɗi sosai. Don ko a hidimar bikin nan 150,000 ya ba mama, banda buhunhunan shinkafa 5 da ya sa aka turo gidan. Ya ce a yi abincin biki da su. Ni kuma 200,000 na yi mishi total, bai yi musu ba ya bani. Amma na ga yadda Mariya Buba ta zama wata hajiya ne. Gashi ta ce min za ta sake koma hajji wannan shekarar ita da mahaifiyarta. Duk da shekara 2 kenan da dawowarta, ta je Dubai, ta je Qatar, amma ni iyaka ta Najeriya. Hadiza Aliyu ma ta yi aikin hajji, ta yi umara. O zuciyata wani zafi nake ji tana yi min. Numfashi na ya shiga barazanar tarwatsewa. Ban san mun kawo hall ɗin ba sai da na ji fitar su Hadiza Aliyu daga cikin motar tukunna na ankara. Alhaji Lati na ƙura ma idanuwa da suka rine tsabar baƙin cikin da nake yi da ƙawayena da ƙannena. Wai da gaske kuwa Alhaji Lati kana so na kuma zaka aure ni a hakan? A rikirkice ya kalle ni. Babban abin da ya tsana a duniya bai wuce ɓacin raina ba. Dan ko a waya ya ɓata min rai ba ƙaramin barkicewa yake yi ba. Sai ya kira mama ya dinga roƙonta akan ta bani haƙuri. Magana yake yi amma ni hankalina ya koma wajen Asiya da na hango ta ta sake zama wata wayayya, har ƙawayenta biyu ta zo bikin, wasu wayayyu matan alhazai sun sha kwalliyar gwalagwalai. Tsaki na ja a fili na duba Alhaji Lati a tsawace na ce, kai ni fa na gaji da baƙar rowarka, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ina kaiwa nan na ɓulle motar na fice. Harara na sakar ma Asiya da ƙawayenta, na shiga na samu su Mariya Buba a ciki. Da ƙyar na daidaita fushin fuskata na zage muka ta hira da su Hajiya da Hadiza Aliyu. Alhaji Lati sai faman kiran wayata yake yi da ta katse da ya kuma danna min kira. Kashewar na yi dan dole. Ba shi da ya shiga buguzun buguzun da ƙaton ciki a gaba. Malum malum ɗin shi cike da iska. Shadda ce mai tsada farasol a jikin shi. Agogon hannun shi, takalmin shi da jar darar hular shi ita ta sake fito da tsantsar hasken shi. Gefe na ya tsaya ya dinga magana da ni sai da su Mariya Buba suka sa baki sannan na biyo bayan shi zuwa waje. Muka jingina a jikin motar da ya kawo mu. Wai ni kam Gimbiya lafiya me ya birkita min ki haka? Yanzu ni meye na yi miki da har zaki ce kin fasa aure na? Wallahi haɗari zan shiga mai girman gaske. Ashe baki san girman son ki a zuciyata ba ko? Me kike so, waye taɓa ki? A yatsune na soma magana. Ni fa in kwanciyar hankali kake nema wallahi ka game min gini na kawai, so nake in zuba 'yan haya kaɗan ma ya rage. Sannan ina son zuwa umara da zarar mun yi aure, kuma ka siya min mota. Murmushi yana duba na da mitsi-mitsin idanuwan shi kamar an kwantali kabewa. Shikenan abin da kike buƙata a yi miki Gimbiya? Eh, ka ji na faɗa ma yanzu. Wayar shi ya ciro a aljihu. Kowa ya kira oho. Na dai ji suna maganar aje a duba ginin nawa, a yi mishi estimate na kuɗin da ginin zai ci, komai a zuba masu tsada. Da ma damuwa ta kayan tiles da kayayyakin cikin bayan gidan da wayarin su ne suka rage, kuma ba ƙaramin kuɗi za su lashe ba. Wani farin ciki na ji a cikin zuciyata, amma a zahiri sake haɗa rai na yi. Gimbiya a saki ran mana. Ko so kike dai ki sukurkuta ni a wajen nan ne? Ki bani nan da wata guda za a kawo miki key ɗin gidanki, za a yi miki komai. Ɓangaren da kike son saka mama kuma za a zuba furnitures masu tsada. Maganar umara in mun yi aure wannan ai baki da buƙatar sai kin ce. Za mu zagaye ƙasashe sosai in kai ki yawon buɗe ido. Mota kuma sai kin zaɓi wacce ta yi miki, amma da direba zan haɗa ki ya dinga kai ki ko ina. Ki yi haƙuri don Allah a saki ran mana in ji daɗi. Haka ya ta faman lallaɓa ni da ƙyar na sauko muka ɓalle da hirar soyayya. Haka dai aka gama walima duk muka watse. Washe gari aka yi yinin biki, a ranar muka wuce Abuja gidan Nafisa. Ni dai da ƙyar nake shakar numfashi dan ji nake kamar zan zautu dan baƙin ciki. Sai cikin dare masu kawo amarya suka iso. Washe gari da sassafe muka tattare ina mu ina mu muka nufi Kaduna. Nafisa kuma ƙarfe 11 rana jirgin su zai tashi zuwa Ingila. Al'amura suka yi ta garawa dai. Yanzu zaman gida ya sake yi min rashin daɗi daga ni sai mama. Dan ma ina zuwa aiki shi yasa abin ya zo min da sauƙi. Maginan da Alhaji Lati ya ba kwangilar ginin gidana suna ta aikin su, har ma kai mama da Musa mun je mun ga gidan. Sai santi mama take yi, ni kuma sai jin daɗi nake yi. Burina in gama wannan idda da ta riƙe min wuya in zama mallakin Alhaji Liti, ya huta in huta ni ma.
Yohanasu, yau tunda na tashi nake jin kasala sosai a jikina. A cicciɓe na kammala aikina. Bulama na sai tambaya ta yake abin da ke damuna. Na samu dai na lallaɓa na je wajen aiki, sai bacci da bin sanyi haka a haka na wuni har muka tashi. Binta ta kalle ni ta ce, ki sai fiti kiyo awon ciki, gaskiya ciki ne da ke. Wani farin ciki ya lulluɓe ni, na yi murmushin jin daɗi. In kuwa haka ne ban san Bulama na zai fi kowa farin ciki. Haka 'yan Damaturu za su yi farin ciki. Zan siyi kafin in shiga gida. Amma bakin ce za mu je Sabon Gari siyan kaya ba? Binta ta ce, a ji garau za ki ce. Yanzu kuwa can muka nufa mu je ko? Muna cikin ɗan sahu Binta ta ce, matar da za ku je gidan ta ku tattauna a Kurna take. Zan baki lambar ta, in kun je Kurna sai ki kira ta. Ni ma gobe za mu halarci wani taron 'yan siyasa da za a gudanar a cikin gari. Za mu je a yi da mu mu kwaso rahoto. Kallon Binta na yi na ce, aikin jarida akwai wuya. Wallahi aikin ya fice min a kaina, musamman program ɗin nan da yake hannuna. Rana ɗaiɗai ne fa bana zubar da hawaye a gaban matan da na je tattaunawa da su fa, saboda labarin nasu gwanin ban tausayi. Duk da labarin wasu matan gwanin ban ƙaye. Ki ga dai labarin mai shari'a Hajiya Turai. Gaskiya matar ta burge ni yanda ta tsaya akan yaranta. Ki gani kuma mijin ya rasu. Dole a buga misali da wannan baiwar Allah ga masu zagin yaran mace. Ita kam gashi yaranta suna bauta ma ƙasa, daga soja sai likita sai lauya. Kai Yohanasu, ni ma labarin matan nan ya burge ni da ma wanda suka kalla na tabbatar mun samu kiraye-kirayen waya akan labarin ta ba daɗi. Muna cikin tattaunawa muka iso Sabon Gari. Sakowa muka yi ni da na biya mai ɗan sahu kuɗin shi muka nufi gidan Magajiya. A ɗaki muka same ta a zaune tana ƙirga ma wata mata wasu kayan maye masu kama da ganyen shayi. Da ganin matar ita ma tsohuwar kilaki ce. Magajiya ta kalli Binta ta ce, eh Binta mai yar shaye-shayen ƙwaya kenan, baki da aiki sai shan ƙwaya. Na yi miki tayin ganye kinki sai allura kika faɗawa da su. Ita ma ganyen fa duniya ce, sauke nauyin da take yi sosai. Ja biyu kyawawa in kika yi ya wadatar da ke. Zaki ji hayaƙin ya wanke miki kwanya. Fatima ba su labarin ganye. Wannan tsohuwar kilaki ta dube mu ta watsar ta ce, ai kin san shaye-shaye ra'ayi ne, kuma ganye ya fi dacewa da 'yan mata ko kuma zaman kansu irin mu. Ihu muka jiyo daga tsakar gidan su Magajiya. A guje muka fito don gane ma idanuwan mu. Wata karuwa ce take wannan ihun. Ta faɗa kwata jikinta ya lalace, ga ciwuka ta ji a fuskarta da hannunta. Magajiya ta ce, ni fa na gaji da wannan mahaukaciyar, ina Jummai Lokoja take? Ita ta kawo min yarinyar nan lokacin da hankalinta, amma yanzu tunda zama taɓaɓɓiya gara ta tafi titi kar ta hana kwastomomin mu shigowa. Jiya ta hana Bala a ci bulus wucewa, sai zagi da ashariya take yi, yanzu kuma jibita. Wacce aka kira da Jummai Lokoja ta ce, Magajiya yarinyar nan ina ga sai dai in sa ta a mota a yi hanyar barin gari da ita sai mu sake ta. Ta bi jeji tai ta haukarta tunda hankalinta nake jan kunnenta shaye-shayen da take yi yayi yawa, kar ta kashe rayuwarta a banza. Da yake ƙadangarun bariki sun ɗaure mata baya. Ai banza ta yi da ni, ta dinga yin allurai gashi da ƙuruciyarta za ta ƙare a bola. In hankali na dubu ne yau ya tashi da na ji dalilin da ya haukata wannan baiwar Allah. Na shiga ruɗani da tashin hankali mai yawan gaske. Hasaso kaina nake a cikin irin yanayinta na hauka, ko wannan dalili ne yake sa in ban sha kayan maye ba nake jin kamar zan danna ihu. Ga wasu surutai da hayaniya da nake ji a kunne na kamar zan zautu. Magajiya kamar ta san tunanin abin da nake yi, dafa ni tayi tace, kar ma ki sa ma ranki komai, wannan ɗan kurɓe-kurɓen da afa-afan ƙwayoyin da kuke yi babu abin da zai saki. Ke baki isa ki sha kwatankwatan abin da matsiyaciyar yarinyar nan take sha ba. Har giya da koken sha take, alluran doki take yi ma kanta, ita ce shaƙar ƙashin ƙadangare. Ai wannan naku shaye-shayen na rage matsalolin yau da kullum ne. Yau da kullum ne. Shi yasa na fi ciniki a wajen matan aure. Don kaso 70% na kwastomomi na matan aure ne masu ƙoƙarin cire takaicin mazaje 'ya'yan kunama sun waye da ciwon zuciya ko hawan jini ya kashe su, shine sai su kora harka. Ajiyar zuciya na sauke ina dafe da ƙirjina na ce, da har hankali na ya tashi wallahi, har nake jin kamar ba zan sake shan komai ba, amma wallahi ba iyawa zan yi ba, sai fa na kora nake jin daɗin komai. Siyan abin da ya kawo mu muka yi tare da ficewa a gidan. Marbasa na ta barma kamar matashiyar mahaukaciyar nan. Kemis na shiga na siyo fiti, a wajen muka yi sallama da Binta. Ina zaune shiru a bayan ɗan sau na yi mugun zurfi a cikin tunani da tashin hankali. Maganganun Jummai Lokoja da na Magajiya sai kare kaina suke a kaina, har ƙwaƙwalwata sai hasko min hoton matashiyar mahaukaciyar nan yake yi. Idanuwana na lumshe tare da shafa cikina da nake tunanin kamar jinin Bulama. Hakan ya sanya min raina har guntun murmushi ya subce min.
Amma tunanin wannan yarinya ya kasa goguwar man. A haka na shiga gida da sallama ta, hannu na riƙe da ledar cefanen da na tsaya a bakin hanya na yi mana. A guje su Bawa da Anisa suka nufo ni, Maryam na biye da su ita ma a guje tana kiran Umma Umma. Maman Hassan da su Maman Ikilima mai kitso sai dariya suke ma Maryam. Tsugunnawa na yi na ɗauke ta na rungume ta ina faɗin, yarinyar ummanta, kin ga su Maman Ikilima sai dariya suke yi miki ko? Maman Sajida ta dube ni ta ce, Umman su Maryam, anya ba ciki ne da ke ba kuwa? Tana gama faɗar haka ta saki kan matar da take ma kitso ta matso kusa da ni. Ni dai sai dariya nake yi mata ina jin wani farin ciki. Allah ya raba lafiya, za mu sha sunan Kanurai. Mama Hassan ta ce, a'a, za a gwangwaje sunan Kanurai a cikin gidan nan, sai dai wannan ƴa ko ɗa zai zo da baƙi kamar Bawa ko mahaifi Bawa, tunda Hajara ta ce mahaifiyarsu fara ce kamar tsada. Turis na yi na bi Hajara da ke tsintar wake da ido. A tunanina matan gidan nan ba su da masaniyar ba ni na haifi su Bawa ba. Ashe aku mai bakin magana tuni ta fesa musu har da haɗawa da siffanta uwarsu. Ko da yake ni ma na yi kuskure da nake tunanin Hajara ba za ta ba su labari ba. Allah kaɗai ya san me suka sani a kaina. Dan murmushi na ƙaƙaro na ce, ka ji min Maman Ikilima, da gani na sai ki ce ciki ne da ni, ke kuma Maman Hassan sannin ki da kushe min miji, ko da yake kun saba ai, kullum ya zo wucewa ina ji kuna cewa wannan miji na Yohanasu ba dai baki ba da jan ido ga muni ko. Nagode sosai. Ba da faɗa na faɗa ba, asali ma dariya ce a fuskata, amma na ɗaure su da jijiyoyin jikinsu kuma sun ji kunya ainun. Basarwa nai na dubi Maman Ikilima wacce ta juya sumsum za ta koma bakin aiki.